Assalamu alaikum warahmatullah. Duba da yanayi na hali da mutum yake iya tsintar kansa a rayuwa, ko hatsari ko kuma kidnapping da sauransu. Akwai wani abu mai muhimmanci a WhatsApp da mutane ba sa amfani da shi, wanda kuma kai waye abu ne wanda yake na da muhimmanci mutum ya dinga amfani da shi. Misali, in zai yi tafiya, don ya sanar da wasu na kusa, 'yan uwansa ko abokan arziki inda yake har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai sa ya tsinci kanshi a cikin yanayi na ya samu sauka ko yana cikin ƙoshin lafiya, saboda sace mutane da ake yi ko hatsari ko mutum ya ɓata ko ya kasa gani inda yake. A WhatsApp akwai wani abu da ake yadda mutum zai sanar da 'yan uwansa inda yake, ma'ana zai share location ɗinsa. Kuma abu ne wanda yake mai sauƙi, a 'yan mintuna mutum zai shi. Nake so na ɗan faɗakar da 'yan uwa yadda za mu dinga amfani da wannan abun don mu dinga sanar da 'yan uwanmu inda muke, tunda yanzu yawanci kowa yana WhatsApp. Sai ka tura wa mutum mutane wanda ka san suna online, za su dinga keeping track na inda kake. Misali, idan kana so za ka tura wa wani ɗan uwanka location ɗin inda kake, za ka hau kan sunan shi misali, sai ka taɓa wannan abun da ake tura hoto ko audio ko document, sai ka taɓa location. Idan ka taɓa location zai yi searching, sai ya nuna location ɗin da kake. Yanzu nawa ya nuna ina Kano, ƙofan gidan sarki, gashi nan. Sannan zai nuna waɗanda suke online a WhatsApp wanda suke da location kusa da kai, gashi nan wani ɗan koren abu kusa da ni wannan wanda ake iya gani. Sai na sa share live location, sai ka taɓa. Zai tambaye ka awa nawa kake so wani ɗan uwan naka ko wanda ka turawa ya dinga ganin inda kake. Za ka iya saka minti 15 ko awa 1 ko awa 8. Alal aƙalli za ka duba ka ga lokacin da za ka ɗauka baka kake so ya dinga ganin inda kake, sai ka rubuta. Za ka iya ɗan saka comment, misali ka taho za ka ce kana hanya, sai ka rubuta ina hanya ko wani abun dai da sauransu, sai ka taɓa turawa, sai ka tura masa. So idan abun ya shiga zai yi loading, zai ga message ya shigo da location ɗin ka, tunda ya san inda kake, sai ka taɓa. Idan ka taɓa zai buɗe, gashi yanzu ya buɗe, ya nuna yana Ƙofar Mata. Zai nuna in ma tafiya kake, zai nuna hanyar da ka biyo. To ko da ka mutum ya bar hanya ko wani abun ya faru, zai iya ganin ka tsaya ko kuma hanyar da ya kamata ka biyo a ce ba nan kake biyo ba. Don haka zai dinga ganin ka har zuwa lokacin da zaka zo. In ka gama kana so ya daina ganin ka, to sai ka taɓa wannan stop sharing, gashi nan ja a ƙasa ana gani. Idan ka taɓa shi kenan zai ce stop sharing my live location, ma'ana ka daina ganin inda nake, sai ka saka stop, shikenan sai ya tsaya. Daga nan kuma kawai